Ka yadda ka mutu sai ka samu annabi. Kar ka yadda ka je ranar kiyama wallahi in baka da manzan Allah, kar ka yadda, kar ka yadda, kar ka yadda. Duk inda za ku yi da Azra'ilu, kar ka yadda ka mutu sai ka samu Muhammadin Rasulullah. Kar ka yadda, kar ka yadda, kar ka yadda ka tashi a kiyama in baka da annabi, wallahi ka shiga uku. Wannan matakin san annabi ka riƙe, ka ga girman annabi, girma. Ka yadda jelar dokin annabi ta fi ka, ka yadda kashin jakinsa ya fi ka, wallahi ka huta. Ka ga girman annabi a sahabbansa tun daga farko har ƙarshe, ko ba don komai ba sun ga annabi sun fi ka, sun fi ka mana. Ka ga girman annabi a matan annabi, ko ya aka yi iyayenka ne, don Ubangida ya kalle su sun wa manzan Allah rangwada. Janibin Rasulullah, duk ‘ya'yansa kawai kaga girmansu. Na ƙarshe, duk wani masoyin annabi ba kai ba gabar aƙida. Eh, na riƙe aƙida ta riƙe naka, amma an zuwa faɗin manzan Allah mu runguma juna. Ana maganar babba ɗan babba ne, in an gama kowa ya aƙidarsa. In mun samu wannan za mu tsira.